نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 153, yau 4 ga watan Rajab, watan 7, a wani lissafin yau 3. To amma dai da yadda aka je aka dawo dai za a haɗu insha Allah. Bayan shekarar hijira ta 47, bayan 101, yau 24 ga watan Disamba, watan 12, shekaru da 25. Insha Allah za mu tashi a shafi na 335, 335 daga ɓangaren hagu daga tsakiya, daga feji na hagu daga tsakiya, littafi irin nawa, shafi na 317, 317 daga ɓangaren hagu, sakin layi na ƙarshe. Muna cikin bayani game da faɗinsa wa nu'minu bi malakil maut, muna imani da mala'ikan mutuwa, al-muwakkal bi qabdi arwahil alamin, wanda Allah ya wakilta masa cire rayukan mutanen duniya gabaki ɗaya, ko kuma duk wanda yake ba Allah ba. To za mu tashi a inda malam yake cewa yana bayani game da ar-ruh, menene rai? Rai shine abin da yake sa tunani a ƙwaƙwalwa, shine abin da ke cikin zuciya, shine jini. Rai shine zatin ɗan adam. Rai yana mutuwa ko baya mutuwa? To shine malam yake cewa wa amma ikhtilafun nasi fi musamman nafs war ruh, amma sabanin mutane game da abin da ake kira suna an-nafs da kuma abin da ake kira da suna ar-ruh. Wato an-nafs rai da Hausa, ruh shi ma rai. To amma da Larabci an bambanta. Wani sa'in an-nafs ana iya kiranta suna zuciya, zuciyar mutum an-nafs. Kuma sa'in lafazin nafs zai zama zatin mutum ko zuciyarsa, fi qalbi a zuciyata, nafsi wato zatina. Sannan akwai ar-ruh, shi ma ana iya amfani da shi a ɗora shi a nafs ɗin, zuciyar kanta. Yace amma saɓanin malaman nan game da wannan, hal huma mutaghayirani, shin da nafs da ruh daban-daban suke? Aw musammahuma wahid, ko kuma sunansa ɗaya ne? Wato dan aka ce nafs shine ruh, amma a hakika yan aka ce maka zuciya ka san ba ita ce rai ba, tunda ana cire zuciya a sa ta roba. Da kamata idan an cire zuciya kan a sa wata mutum ya mutu. To amma ana iya cirewa, akwai ta roba sun yi. Allah kiyashe mu da Allah ƙara mana lafiya. To haga nafs ba ita ce rai ba. To akwai magana ƙwaƙwalwa kuma, tunani, nan ne rai. Da kwata-kwata ba a sami ilimin da yake taɓa ƙwaƙwalwa ba, duk abin da taɓa ƙwaƙwalwa sai dai a haƙura. To yanzu an samu injina wanda suke taɓa ƙwaƙwalwa suke aiki a kai, kuma ikon Allah kaga mutum ya tashi garas kan ba ba. Mana ce fattahqiqu, maganar da aka yi ta bincike ta haƙiƙa, annan nafsa tutlaqu ala umur. Idan aka faɗi lafazin nafs, rai, walakin na galiba ma yusamma nafsan, sai da mafi yawa abin da ake nufi idan an kira shi nafs, idza kanat muttasilatun bil badan, wato duk abin da ya kasance ya haɗu da jiki. Idan aka ce wato an-nafs a lokacin abin da yake haɗe da jiki, rai kana nufin zuciyarka. Wa amma idza ukhidhat mujarradatan fa tasmiyatu ar-ruh aghlabu alaiha. Amma idan aka ɗauki magana kuma an-nafs ita kaɗai banda jiki, to mafi yawa ana magana ne akan rai. Wato idan aka ce nafs da jiki ana nufin me? Nafs ɗin da take jikin mutum, kamar zuciyarsa. Idan kuma aka cire jikin aka ɗauki nafs ɗin kawai, to mafi yawa ana nufin rai kenan. Sannan ana iya kiran ar-ruh bi ma'anar dam, wato jini. In babu jini a jikin mutum shi ma babu rai. Yace fa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, da cewa hadisin bai inganta ba, Ma la nafasa lahu, wanda ba shi da numfashi, abin da ba shi da numfashi, sa'ilatun, abin da yake gudana, la yanjisul ma, shi wannan baya sa ruwa ya zama mai najasa, idza mata fihi, idan abu ya mutu a cikin sa. Albani yake cewa la a'rifu lahu aslan, ya ce ban san asalin wannan batu ba, wa innama huwa min kalamil fuqaha, maganar malaman fiqh ce, ba hadisi ba ne. Sannan ana iya kiran an-nafs al-ain, nafs wato zuciya, ko kuma a ce mata rai bi ma'ana al-ain. Al-ain nan idan da ake nufi ba ido na gani ba, wato idan da yake tasiri a jikin mutum. Yuqalu, sai a ce asabat fulanan nafsun, kamar idan da yake da ƙarfi. Asalam ce al'ainu haqq, wato irin bayan Allah da Allah ya ba su ƙarfin gani, ganin da zai yi tasiri a jikin mutum, in ma yabo in ma lalatarwa. Ina jin idanun mu ƙanana ne, ba su da faɗi sosai, amma za ga Laraba da suke ido dara-dara, sai ga idansa dara-dara, in ya kalla abu kamar yadda ka san zai ƙona shi ko kuma ya yabe shi. In ya kalli idan ya kalli abin, idan ya kalli abin da kallon hasada da kiyayya, sai abin ya lalace. In doki ne sai ya faɗi ya mutu, ɗan raƙumi ne sai da ɗauko wuƙa, ya aibata, ya zage shi da idansa. To a nan shi ma annafs ana kiransa da suna ain. Wan nafsu, ana kiran nafs bi ma'ana dhat, zatin mutum. Fi dhati, a cikin zatina. Fasallimu ala anfusikum, wasallimu ala anfusikum, ku yi sallama akan kawukanku, akan zatinku, ba akan zuciyarku. Mutum bai sallama akan zuciyarsa ba. Nan anfusikum bi ma'ana dhat, wato bi ma'ana an-nafs. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe rayukanku, ko zaka ce kada kashe zuciyoyinku, sai dai rayuka. To haka ashe nafs a nan bi ma'ana ar-ruh wa nahwi dhalik, da makamantan haka. Yace wa amma ar-ruh, amma rai, fala yutlaqu ala al-badan, ba zai ga an kira jiki a ce masa wannan jikin rai rai ne. Ba a kiran jiki da suna rai, ba a yi. La bin firadihi, ko da jikin shi kadai ne, wala ma'an nafs, ko da jikin tare yake da zuciyarsa, ba za a ce wannan rai ba ne. Wa tutlaqu ar-ruh ala al-Qur'an, sannan ana iya kiran sunan al-Qur'ani da sunan ruh. Wa ala Jibril, sannan ana iya kiran mala'ika Jibril da suna ar-ruh. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Irin haka Allah tabaraka ta'ala yake cewa auhayna ilayka, ya kai Rasulullah sallam, muka maka wahayi, ruhan ay qur'anan, min amrina, daga cikin umarninmu. Nazala bihi ar-ruhul amin, wanda ya sako da alqur'ani shine ar-ruhul amin, shine mala'ika Jibril. An kira shi ruh, an kira qur'ani ma ruh. To da bihi tahya, bihi yahya al-insan, bihi tahya al-umma, da qur'ani ake samun rayuwa, rayuwa mutma'inna ala manhaj sahih, a bisa manhaja mai kyau, a bisa tsari mai kyau. In babu qur'ani babu rayuwa. To haka shi ma mala'ika Jibril shine rayuwa, saboda ya zo da alqur'ani. Yasa ruhul amin, mai amintacce, amintaccen bawa, mala'ika Jibril. Wa yutlaqu ar-ruh ala al-hawa, kuma ana iya kiran wato hawa, imma san zuciya ko abin da yake cikin zuciya, bi ma'anar ruh, shi ma rai. Al-hawa al-mutaraddid fi badan al-insan, wato ko iskar da take yawo a jikin mutum, take kawa take komawa, ita ma ar-ruh ce. Saboda jikin mutum in babu iska ba zai rayu ba. Ma cewa amma ma yu'ayyidu Allah bihi awliya'a, amma abin da Allah tabaraka ta'ala ke ƙarfafa waliyansa, Allah ka sa mana cikin waliyanka. Fa hiya ruhun ukhra, to nar ruh din daban take, ba mala'ika Jibril ba ne, ba kuma alqur'ani ba, wani ruh ne daban. To amma dai malam ya ce sai ka wannan misali, faɗin tabaraka ta'ala, ulaika kataba fi qulubihim al-iman, wancanan ka wanda aka ambace su, kataba fi qulubihim al-iman, Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, ya tabbatar da shi a cikin zuciyarsu. Wa ayyadahum, ya ayyada su, wato ya ƙarfafa su, bi ruhin min, da wani rai daga gare shi. Musu malamai suka ce bi nurin, wani haske ne, yaqdhifuhu Allahu fi qulubihim, wani haske ne na imani Allah yake jefa shi cikin zuciyarsu. Wasu malamai suka ce alquran, alqur'ani. Almuhim dai bi ruhin min, Allah ya ce daga rai daga gare shi.
Wa kadhalika alquwa allati fil badan, ana irin kiran quwwa, mutum ya ji ƙarfi a jikinsa, a ce wannan rai ne, shi ma ruh. Ƙarfin da kake ji a jikinka, zaka iya ɗaukan bokiti biyu, a buhun shinkafa uku, ruh, alquwa. Fa innaha aidan tusamma arwahan, su ma wannan ana kiransu da rayuka, bi ma'ana arwah. Fa yuqalu, sai a ce ruhul basar, gani ma shi ma rai ne, sai a ce ruh albasar, gani, wa ruhus sami', da rai na ji, wa ruhus sham, da kuma ran da yake jin ƙanshi, min yashummu idza shammama, yana jin ƙanshi. Wa yutlaqu ar-ruh ala akhassi min hadha kulli, sannan ana iya kiran lafazin ruh a sanya ta akan abin da yake keɓantacce akan wannan gabaki ɗaya. Wa huwa, shine mai quwwatul ma'rifa billah, ƙarfin sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Mutum Allah ya bashi ƙarfi na sanin Allah, sai ga inda mutane suke gafala, suke manta da Allah, shi kuma ya tuno Allah a lokacin. Wal inabatu ilaihi, da koma zuwa gare shi, wa muhabbatu, da san Allah. Wannan rai ne Allah yake ba mumini. Allah ka ba mu irin wannan rai, mutum ya ji ya koma ga Allah, ga san Allah. Wan bi'athil himma ila talabi, da kuma bubbugo da wata himma mai ƙarfi, ila talabihi, wajen neman wannan ilimi da imani da mahabba da so ga Allah tabaraka wa ila radihi, da kuma samun nufi. Wa nisbatu hadha ar-ruh ila ar-ruh, kaga nisba, wato in zaka kwatanta kwatankwacin wannan ruh a jikin wannan ruh, ka nisbatin ruh ila al-badan, kamar kwatankwacin rai a jikin ɗan adam. Yace fal ilmu ruhun, ilmi ma rai ne, wal ihsan ruh, shi ma ihsani, kyautatawa, rai ne, wal mahabbatu ruh, soyayya ita ma rai ne, wat tawakkul ruh, shi ma tawakkali, dogaro da Allah, shi ma rai ne, was sidqu, gaskiya, rai ne. Wan nasu mutafawituna fi hadhihi ar-ruh, mutane kala kala ne a bisa wannan yanayi na ruh da ake ambata. Mutane ba su taba zama equal ba, su daidai a kansa. Wani ya fi wani, wanda aka fi shi ma ya fi wani. Fa minan nasi man taghlubu alaihi hadhihi al-arwah, daukin mutane akwai wanda wannan rayuka suke fin ƙarfinsa, suke mamaye shi, fa yasiru rauhaniyan, sai zama mai hulɗa da rai, da harkar rai irin wannan spiritualist. Za ka gan shi ko da yaushe abin rai in yayi yawa, kuma ka ga cewa yana shiga ra'ayin 'yan Buda wanda suke cewa rai ma yana fita daga jikinsa in yayi yawa kenan, wanda ya mutu. To amma a musulunci babu wannan. Wanda a Buda akwai, 'yan yoga suna da wannan tsarin, monks masu zama a gidajen bauta wa gumaka suna da irin wannan, masu tsafi da wannan irin bokayen nan suna yake barin gangan jikin ya je ya farauto rayukan jama'a da dare, kurwan mutum ko da jikin suke, wallahu a'lam. To su dai wayancan dai suna da irin wannan. Akwai wanda ya gaya min cewa a garinsu a Malaysia akwai irin wannan mayan, sai dare yayi sai su kwanta rigingine, sai su yi tsafin, sai ran ya fita ta bakinsu, sai tafi yawo idan ga farauto rayuka. Don ran da ya kwanta bai addu'a ba, ko kuma irinsa suke nema, tsautsayi ya faɗa kan su cafko shi, amma su cinye shi a lokacin ko su kamo shi. To in ya dawo, duk yawon da zai yi ba zai bari rana ta fito ba. To da muddin rana ta fito, to ran ba zai samu damar koma jikin ba, saboda suna amfani da shadow, da shadow suke amfani, sai su ɓace. To sai ya dawo, sai koma ta baki. To idan an gane shi ne wannan mugun, idan aka tadda gangar jikinsa, aka taɓa shi, taɓa shi, bai tashi ba, zuwa masa ruwa bai tashi, da ran baya nan, sai a kifa gangar jikin. Ran in ya zo ya yi ya shiga, ba zai shiga, da ta baki ya fita. To an kifa kan, shikenan. Rana tana fitowa, shikenan mutumin ya mutu. To da haka ake kashe irin wannan mugayen. Malam ya ce wanda irin wannan rayuka da aka sanya su rai na gaskiya, na tawakkali, ran jiki, ran gani, ran ji, ya gallabe shi, sai zama yana hulɗa da irin wannan rayuka. Wa minhum man yafqiduha, akwai wanda kuma yake samun rauni, baya hulɗa da irin wannan rayuka, aw aktsaraha, kuma fi tafsiru ardiyan bahima bahmiyan, sai zama wanda yake hulɗa da abubuwan ƙasa, kamar abubuwan dabbobi ko abubuwan da yake alaka da jiki. Wa qad waqa'a fi kalami kathirin minan nas, irin wannan ya afku a cikin maganganun mutane da yawa. Anna libni adam thalathatu anfus, Thalathata anfus, cewa dan adam yana da zuciya ko rai guda uku. Rai na farko ita ce mutma'inna, rai wanda yake wato mai nutsuwa, baya rikicewa, baya samun firgici, baya lalacewa, saboda na Allah ne, a nutse yake. Inda mutane suke la haula wala quwwata, su tafi wajen rayuwa da neman wayo da neman duniya da neman bokaye, wasu manyan long leg ake samu, shi sai koma ga Allah. Shine inaba, tawakkul. Kaga ruhul tawakkul, ruhul inaba, ruhul muhabba lillahi tabaraka wa ta'ala, sai koma ga Allah. Allah ka ba mu irin wannan. Akwai kuma lawama wacce take zargin kanta, sai mutum ya ji ya yi sata ko ya ɓanna, sai ce ka da ma ban yi kaza ba. Ya lumu nafsahu, yana zargin kansa, me yasa ne kaza, me yasa wannan. Shi ma da dama dama da mutumin da zai ɓanna ya ji shi garas kamar ma ba yi ba. Shine na ukun ammara, kashi na uku kenan, rai wanda yake ba da umarni ya aikata abin da Allah baya so. Malam sai ka hujja, qalu, suka ce wa inna minhum man taghlubu alaihi hadhi, a cikin mutane akwai wanda wayannan rayuka suke wato mamaye shi, su gallabe su fi ƙarfin sa. Minhum man taghlubu alaihi hadhi, wato wani nafsul mutma'inna, wata lawama, wani kuma ammara. Kama qala ta'ala, kamar yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Wannan mala'ika mutuwa ne zai gaya wa rai, ran mumini idan zo ɗaukar ran, ya ce yake wannan rai mutma'inna, ukhruji ila ridwanin min Allah, ki fita zuwa rahama da yarda Ubangiji da gafararsa. Sai ran ya fito yana tafiya, yana tafiya, kamar yadda ruwa yake fitowa daga ruwa yake ɗigowa daga jikin wato tulu ko kuma irin fiya watan nan an huda ta ƙasa, ruwan na ɗiga ɗiɗi, tana ɗiga a hankali cikin sauƙi, ba tashi hankali, kuma mutma'inna ce, cikin nutsuwa, ba firgici. Amma idan kafiri ne, ran yana ganin mala'ika mutuwa ya tashattat, ya tafarraq, zai barbazu a jikin ɗan adam, sai an jawo shi da ƙarfi. Wannan zai gharqa, Allah ya shi. Hujja ta biyu akan cewa lallai akwai nafs wanda yake yalumu nafsahu, yake kansa faɗa, yake zargin kansa. Allah ce wala uqsimu bin nafsil lawama. Allah ya rantse da rai wacce take tulumu nafsaha, in ta abu mara kyau, da ma ban yi ba, Allah sarki, na zalunci ne, na ci haƙƙinsa, Allah sarki, Allah ya yafe mu, ban kyauta ba wallahi, da ba haka akai ba. To wannan bawan Allah ne, ya ji daɗi da ya samu wannan zuciyar mai kyau. Mutumin arziki ne, in ka gan shi zama abokinka. Hujja ta uku ta ɗaya ran, inna nafsa la'ammaratun bisu. Hakika lallai annafs, zuciya ko rai, mai yawan umarni da abin da ba shi da kyau ne. To wanda wannan zuciya ta mamaye ta bi ƙarfinsa, duk laifi shi ke aikatawa, duk banna shi ne a gaba, kuma ya sa a yi, kuma kaman ba a jikinsa ba. In bai ma baya jin daɗi. Wani in bai cuci wani ba, bai more shi ba, baya jin daɗi. Wani in bai ci nama wani, bai ci hakkin wani, baya jin daɗi. Haka ake samu wanda in bai kisa ba baya jin daɗi. Akwai wanda kullum sai ya kisa ko ya sa a yi kisa, kullum sai ya ci haram, kullum sai ya sa an yi sata, kuma kamar ba shi yayi ba, baya jin zafi. Ana cewa tahqiqu, tabbatar da bayani kan wannan, annaha nafsun wahida, dukkanin su uku nan rai ne guda ɗaya, duk rai ne guda ɗaya. Laha sifat, sai tana sifofi daban-daban, ya danganta da taka wace irin siffa ce. Yasa ya wajaba mutum ya duba ransa wani irin siffa gare shi. Nafsul mutma'inna ce da yan aljanna, Allah ka sa muna ciki. Nafsul lawama, shi ma insha Allah zai shiga aljanna, ne yau kansa fada in bai daidai ba, saboda ba wanda baya kuskure. Ko nafsu ce ammara ce, mai yawan umarta da saban Allah. Yace fa ya ammaratun bisu, sifofin su akwai wacce take umarni da abu mara kyau. Fa idza aradha al-imanu sarat lawama, idan imani ya zo mata sai ta zama mai lawama, mai zargin kanta, mai yau kanta faɗa, me yasa na aikata kaza? Taf'alu dhanba, sai ta aikata zanibi, thumma talumu sahibaha, dan ta zargi wanda ya aikata wannan, ta zargi mutumin shi jikin nasa, me yasa aka aikata? Wa talumu bayna al-fi'li wat tark, kuma ta tsaya tsakanin ko na aikata ko kada ne, sai taraddudi, mutum ya sata ko kada ya sata, ya saba Allah ko kada ya saba, mutum yana kaiwa da komowa. Haka wannan mumini ne. Amma wanda zai gaba gadi kawai yayi abu ya saba Allah, to wannan Allah shirye shi. Fa idza qawiya al-imanu sarat mutma'inna, Amma zuciyar da imani yayi ƙarfi a cikinta sai ta zama mutma'inna, nitsatsiya, hankalinta a kwance, ba ta samun shakka akan aikin alkhairi, ba ta samun shakka akan ta aikata mummuna abu, ba za ta yi ba kwata-kwata, ba ta ma kallon hanyar sabon Allah. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa man sarratu hasanatu, duk wanda idan ya aikin alkhairi zai ji daɗi, to wannan bawan Allah ne. In kai nafila ka ji daɗi a ranka, in kai sallah a masallaci ka ji daɗi a ranka, kai karatun alqur'ani ka ji daɗi a ranka, kai istighfari ka ji daɗi a ranka, kai sadaka ka ji daɗi a ranka, to wannan bawan Allah ne. Sannan wasa'atu sayyi'atu, idan yayi abu mummuna kuma sai ji baya jin daɗi, sai ji baƙin ciki a ransa, dugunzumar rai da baƙin ciki, me yasa ya aikata wannan aiki? A sallam ya ce fa huwa mu'min, wannan mu'mini ne. Allah ka sa muna cikin su. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1165, Imam Nasa'i a cikin Sunan Al-Kubra, hadisi mai lamba 9225, Ibn Abi Asim a cikin Sunna, hadisi mai lamba 88, Hakim a cikin Mustadrak, hadisi mai lamba 387. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Silsilat Ahadith Sahiha, hadisi mai lamba 550. Mana ce ma qauli ta da faɗin sa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wannan hadisi ya inganta, bayanin sa ya riga ya gabata cewa lallai mumini baya zina a lokacin da yake mumini. Bi an duk wanda yake zina ba mumini ba ne. To amma zai kasancewa kafin ya zinan nan mumini ne shi. Da ya zo lokacin saban Allah din sai imanin ya kau. Idan ya gama saban Allah imanin zai iya dawowa. Bi ma'ana duk mai tsoron Allah muminin hakika ba zai wani aiki a lokacin da ke kasancewa da siffar imani ta da shi ba zai ba. To imanin ya rinja. Ko imani damun yazidu wa yanqus, imani yana karuwa yana raguwa. Idan kai aikin alkhairi ka ƙara imaninka. Ka karkata zuwa ga sabon Allah, mutum ya rage imaninsa. Allah ƙara mana imanin. Wa ikhtalafa an-nas, har ila yau malamai da mutane sun samu saɓani, hal tamutu ruh am la? Shin rai na mutuwa ko baya mutuwa? Lalle an samu ittifaqi rai dai Allah ne halicce shi. Eh, Allah ne halicce shi. Allah shi halicce komai. Kuma ya bashi iyaka. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Duk inda zai je kewa ya dawo. Ni za sai ka ga mutum ya tafi tafi, ya hau jirgi na sama, ya hau jirgin ƙasa, ya hau mota, ya yi kaza, ya je can, ya je can, sai ajalinsa ya kusa, sai ga ya rage tafiya. Ya rage tafiya, ya koma guri ɗaya na zuwa. Ashe Allah ya taƙaita tafiyar ta. Allah ya ƙaddara. Wasu malamai suke cewa tamut, rai yana mutuwa. Li'annaha nafs, saboda rai ne. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, ko duk wani rai zai ɗanɗana mutuwa. Wa qad qala Allah ta'ala, Allah yake cewa kullu man 'alaiha fan, duk abin da yake kan tudun ƙasa, yake burbushin ƙasa, fan mai ƙarewa ne. Fana ta taɓa shi, mai fana zai ƙare, babu labarinsa, ka allam yaghnu fiha, kan ba su rayu a ciki ba. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, abin da zai tabbata sirmadan abadiyan har abadan abadan shine me zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine kadai bashi da fana'i, amma kuma yana da fana'i. Wa qala ta'ala, ala cewa kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka, ay ya mutu wa yafna, komai zai mutu, da rai ko babu rai, yana motsi ko ba motsi, a lokacin akwai lokacin da aka zo ka ga babu shi. Hadduwar watsin nan za ga wani dutsen tun da Allah ya halci duniya yake, to shi ma zai zo a lokacin da babu shi. Illa wajha, sai zatin Ubangiji shine kadai zai tabbata, zai dawoma. Qalu, suka ce wa idza kanat al mala'ikatu tamut, to dan kasance mala'iku su ma za su mutu, fa nafsul bashariyatu aula bil maut, kaga ran dan adam shi fi dacewa ya mutu. Wa qala akharun, suka ce la tamutu al arwah, ai rai baya mutuwa. Fa inna khuliqat lil baqa'i, ai Allah ya halicci rai dan rai ta dawama, everlasting life. Wa innama tamutu al abdan, abin da yake mutuwa shine jiki, jiki ne yake da wato expiring time, expiring date, zai expiring ya mutu. Rai ba, jikin mutum ba updating ɗinsa, jikin mutum yana karewa, lokacin sai kare ya mutu. Sai ga rashin lafiya kala kala ta zo, sai ga an ce koda ta tafi, sai ga an ce hanta, ai ka ji an ce subhanallah, abubuwa kala kala.
Wani wata cutar ma in ka ji ta sai ga ya za a yi mutum ma ya rayu. Ya san blood cancer, sai an cire jinin an sake dora masa wani, ko kansa a ƙwaƙwalwa. Wani kuma Allah ya bashi ila ardal umur, sai ya tsufa, tun yana tafiya a miƙe har ya rankwafa, har ya zo rankwafa ba zai iya ba, har sai ya zauna, har sai ya kwanta, sai dai a kwanta a tayar. Kana zuwa ka gan shi ma ba shi da ƙarfi a jikinsa, kaga ya expire, kawai ajali ke jira. Wani ko kaga ya da lafiyarsa da komai ya accident, mota ta dake shi, abubuwa sun kakkare a jikinsa, kaga haɗawa ya za a yi ma a ce in Allah ya bar shi da mutane su gyara shi, da ya gyara. Spinal cord ɗinsa ta tsinke, lakarsa ta tsinke, vertebra ɗinsa ƙashin baya ya ɓaɓɓalle, ko ƙashin kwankwaso, gyaran da wahala, ko kan ya fashi, haka shi ma abu ya ƙare kenan. Malam ya ce wa inna ma tamutul abdan, sai da jikuna ne suke mutuwa. Qalu, suka ce wa qad dalla ala dhalika al ahadith ad-dalla ala na'im al arwah. Yace lallai hadisai sun tabbatar da cewa akwai wato ni'ima da take samun rayuka, wa azabiha, sannan kuma akwai azabar take samun rayuka ba'da al mufaraqati, bacin rai ya bar jiki, ila an yarji'aha Allahu fi ajsadiha, har zuwa lokacin da Allah zai dawo da ran nan zuwa jikin mutum. Bi ma'ana akwai ran da idan ya fita daga jikin mutum ya ta samun ni'ima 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 har sai Allah ya dawo da shi ba jikin mutum. Akwai kuma ran da in ya fita zai ta samun azaba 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 har sai Allah ya dawo da shi jikin mutum. Malaka ce wasawabu, amma abin da ya fi dacewa a faɗa na daidai, an yi ƙala a ce mautun nafs, mutuwar rai, wa mufaraqatu hali ajsadiha, shine idan rai ya fita daga jikin mutum, rai ya mutu kenan, wa khurujuha minha, da kuma fitar rai daga jikin mutum. Fa in urida bi mautiha hadha alqadar, idan ana nufin mutuwar rai shine rai ya fita daga jikin mutum, haka ake nufi, to fa hiya dha'iqatul maut, to a nan rai zai dandana mutuwa. Sau da ran cafko shi za a yi, mala'ika mutum zai riƙe shi ya ɗauko shi, za a fara jan rai tun daga babban ɗan yatsa. Kuma wannan ba zai hana mala'ika ya masa umarni ba, ya ayyatu hannafsul mutma'inna ukhruji, ta fito. Kuma ba zai hana ya ce ta fito din ba, kuma ya dinga jan rai a hankali a hankali, wannan shitati nashta, har a fitar da shi. To wannan fitar dole a samu ɗanɗanon mutuwa. Sai ya ce za'iqatul maut, zai ɗanɗana, zai testin ɗin sawa ɗaci na mutuwa. Saboda rai ɗin nan ba inda baya nan, yana cikin silin gashi, yana cikin fata, yana cikin roron jiki, yana cikin jini, yana cikin ɓargo, yana cikin ƙashi, yana cikin jijiya, yana cikin duk abin da ka sani na jikin mutum na ciki. Ko ina akwai rai. Duk inda za a muntsane ka ka ji zafi, ka taɓa ka ji sanyi, ka taɓa ka ji zafi, akwai rai a wajen. Akwai rai a wajen. Duk inda zuciyarka za ta yi tunani, akwai rai a wajen. Idan ka ya kaɗa, kunnen ka ya ji, kai filin, akwai rai a wajen. To imagine yadda za a cire daga dukkan wannan abubuwan gabaki ɗaya a lokaci ɗaya. Ka san fitar ba ta daɗi ba. Yasa aka tambayi wani bawan Allah, aka ce ya mutuwa take, ya fitar da yake? Ya ce kamar a dinga cire naman mutum da cokali na kum. Kum ne a dinga cire naman mutum ana ciro shi. Yasa ciwon mutuwa ba cutar da ta fi ta tashin hankali. Tun daga ƙafa har sama ba inda ba zai ciwo ba. Duk wata hudar da bata kai ma kafar gashi ba sai ta yi ciwo, da za a cire ran ya fita daga wajen gaba ki ɗaya. Saboda abu ne fa Allah ya cusa shi a cikin wata 9, a hankali a hankali a hankali a hankali yana haɗuwa da nama, jikin mutum na developing, yana girma. Tun da mutum yana nan kamar ɗan aljani, kamar da wata tsoka. Bayan 40 guda uku a busa rai, ido bai fito sosai ba, kunne bai fito sosai ba, ƙafafuwa da hannu ba su fito sosai ba, a busa masa rai, kuma yana transforming, zuciya tana daɗa zama zuciya, huhu yana zama huhu, hannu yana miƙowa, jikin mutum bayansa yana rabuwa, da za gan shi kamar wata jela, ƙafafuwa suna fitowa, kuma da ran a hankali ran na daɗa shiga ciki, mutum na daɗa girma, yana daɗa zama mutum, sannan a cire a lokaci ɗaya.
Ai mutuwa ba abun wasa bace. Allah ka ba mu sauƙi wajen mutuwa. Yace wa in urida annaha ta'dum wa tafna bil kulliya, amma idan ana nufin cewa za a zo a rasa ran nan gabaki ɗaya, ta yi disappearing, ta ɓace gabaki ɗaya, kamar yadda za a samu abu ka ƙona shi zama hayaki ya tashi sama. Mana ce fahiya la tamutu bi hadha al-i'tibar, ya ce rai ba zai zama haka ba, ya bata a neme shi a rasa, ba zai yiwu ba. Bal hiya baqiyatun, rai zai dawama ba'da khalqiha, bacin Allah ya halicce ta, fi na'imin, a cikin na'ima, aw fi azabin, ko cikin azaba. Allah ka ba mu ni'ima. Kama sai ya ce insha Allah ta'ala, kamar da malam zai zo mana bayani. Wa qad akhbara subhanahu, Allah ya ba da labari, anna ahlul janna, cewa 'yan aljanna, la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, cewa 'yan aljanna ba sa sake ɗanɗanan wata mutuwa sai dai mutuwan nan ta farko. Wato mutuwa ɗaya sau ɗaya ake yinta, in ka mutu ka mutu, za a sake maka wata mutuwar ba ta biyu. Wannan 'yan aljanna kenan. Wa tilkal mautatu, wannan mutuwar da ake nufi, hiya mufaraqatu ruh lil jasad, shine idan rai ya fita daga jiki. Saboda bala'i ne da tashi hankali, duk mumini zai ji wannan zafin. Kai har ma yake sallam da Allah ya gafarta masa abin da yi da abin da zai sallam, dan gatan Ubangiji ya ji wannan raɗaɗin mutuwar fitar ran. Ya ce, "Ah, inna lil mauti sakarat." Mutuwa tana da sakarat. Sakarat shi tafiyar da hankali da zogin mutuwa da raɗaɗi da zafi. Aka ce annabawa ana ninka musu na mutum guda biyu. A sallam aka nuna masa wannan rashin lafiyar, ya ɗanɗana, ya nuna mana, muka ga ya samu. Me za ka ce mu kuma? Sallallahu alaihi wasallam. Wa amma qawli ahli an-nar, amma yadda kuma maganar 'yan wuta suke, ta ce mai rabbana amatna thnatayn, rabbana amatna thnatayn, ya Allah ka matar da mu sau biyu, wa ahyaytana thnatayn, ka rayar da mu sau biyu. Wa qalu, da faɗin sa ta'ala, kaifa takfuruna billah, taqaqa za ku kafirta ga Allah, wa kuntum amwatan, bayan da kun kasance matattu, fa ahyakum, sannan Allah ya rayar da ku, summa yumitukum, sannan kuma ya sake matar da ku, summa yuhyikum, sannan ya rayar da ku. Kaga nan an samu mutuwa guda biyu, rayuwa guda biyu. Yace fal murad, abin da ake nufi da wannan, annahum kanu amwatan, cewa da mutane sun kasance matattu ne, wa hum nutfa ko nutaf, sun kasance wato gudan mani, fi aslabi abaihim, a cikin cikunan iyayensu, wa fi arhami ummahatihim, da kuma cikunan iyayensu mata. Mani ne ya haɗu da ruwan mace, da yana mani wanda Allah ya rufa zai zo duniya, a mani yake. Sannan da ruwan da yake jikin matar da za ta zama ita ce mahaifiyarsa, rabin sanan rabin sanan, duk a mace. Sannan yanzu sun haɗu, sannan Allah ya turo mala'ika ya busa masa rai. Thumma ahyahum ba'da zalik, Allah ya turo mala'ika a busa rai, kaga ahyahum, Allah rayar da su. Thumma amatahum, sannan Allah ya turo, bacin sun rayu a duniya, wani shekara ɗaya, wani wata biyu, wani sati ɗaya, wani a lokacin yana leƙowa ya koma, wani sai shekara 20, wani shekara 50, wani 100. To sai Allah ya turo mala'ika mutuwa, summa amatahum, sai mutuwan ta zo wanda za a cire rai. Summa yuhyihum yawman nushur, sannan Allah ya sake rayar da su lokacin da za a yi hisabi. Haka an samu rayuwa biyu. Mana ce walaysa fi dhalika imatatu arwahihim qabla yawm al-qiyamah. Yace amma a nan ransu ba zai sake mutuwa ba kafin tashin alkiyama. Wa illa kanat thalathu mautata ko thalathu mautat, inda haka ne za a sake mutuwa ranar gobe kiyama, sai zama mutuwa guda uku. Sannan wasa'iqul arwah inda nafkhi fi sur. Lafazin sa'iqa yana da ma'ana da yawa a cikin Larabci. Daga ciki akwai maut, ya mutu. To amma kuma akwai wata ma'ana da take kama da mutuwa ba mutuwa ba. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa insha Allah. To shin nan as-sa'iq din mutuwa ce? Wa nufikha fi suri, idan an busa qawo, wa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, wa man fil ardi, hadda mutane suka mutu kenan, su ma ya sake mutuwa kan mutuwa? A'a, shine malam zai mana bayani. Yace wa sa'iqul arwah inda an-nafkhi fi sur la yalzamu minhu mautuha. Yace idan aka busa qaho, wannan as-sa'iq din, suman da ake yi, ba dole ba ne rai ya mutu, ba dole ba ne rai ya mutu.
Kamar da malam zai ba misali na Annabi Musa alaihi salam. Yace fa innan nasa yus'aquna yawm al-qiyamah. Yace saboda mutane za su sake suma ranar gobe kiyama. Idza jaa Allahu li fasl qada. Idan Ubangiji ya zo wajen, wato Ubangiji zai zo filin da za a yi hisabi, zuwan da ya dace da shi. Ba zuwan da ɗan adam yake zuwa ba. Mutum ya zo guri kaza, ni na zo guri kaza, ba irin wannan zuwan ba. Zuwa ne na Ubangiji ba a san irinsa ba, rai bai taɓa gani ba, kuma ba mu taɓa jin labarin irinsa ba, sai mun ji za mu gani. Kuma sannan ba za mu kore cewa Allah zai zo ba, Allah zai zo kamar da waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Yana nan waja'a, kuma Allah zai zo, ba za mu taɓa korewa ba. Amma sai dai mu je ɗin ba irin namu ba ne, ba inda ɗan adam ba ne, na Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. To idan ya zo wajen, mutane za su suma saboda girman zatin Ubangiji da girman wannan mawkifi, a ce Ubangiji ya zo wajen halittarsa, mutane za su suma a wannan lokaci. To haka da mutuwa ce za a ake ƙirga wata mutuwar kuma har ila yau kenan. Sannan wa ashraqatil ardu bi nur rabbiha, saboda zuwan Ubangiji wannan gurin ƙasa za ta ɗauki haske saboda hasken Ubangiji. Ƙasar da za a yi hisabi za ta ɗauki hasken da ba taɓa yin irinsa ba saboda Ubangiji ya zo wajen. Walaysa zalika bi maut, ya ce wannan ba mutuwa ake nufi ba. Mutuwar da ake nufi shine da mala'ikan mutuwa zai zo. Yanzu sai ka ga mutane suna wane ya shiga koma, zuciyarsa ba ta bugawa minti 5, minti 10, minti 15, kuma sai ya dawo. Sai ka tambaye shi, wane, ka ga mala'ikan mutuwa? Bai ga mala'ikan mutuwa ba. Ka ba mutuwa ya ba. Amma a ilmance, tsarin medical abubuwa, sai su ce maka ya mutu. You are dead for 15 minutes. Haka suke faɗa, ka mutu minti 15. Amma hakika musulunci ba mutuwa aka mutu, bai ga mala'ikan mutuwa ba. Mutuwar da ake nufi, ka ga mala'ikan mutuwa ya cire ranka ko ya cire raina. Wannan ita ce mutuwar da ake nufi. Ma'ana ce wa sai a te zikru zalik, bayanin wannan zai zo mana insha Allah. Insha Allah ta'ala. Wa kadhalika sa'iqa Musa alaihi salam lam yakun maut. Yace haka Annabi Musa lokacin da ya suma, ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Allah, ina so na ganka, ba na dama na ganka. Allah ce lan tarani, ba ka gani na ba, walakin anzur ila jabali, sai da kai duba zuwa ga wannan dutse, dutsen Tur Sina, wanda Yahuda suna nan suna tafa fatakar neman sa ina yake. Allah ya ɓoye shi, ba su gan shi. Suna nan suna neman sa sai sun ga inda yake, kuma Allah bai nuna musu ba insha Allah. Mai istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan wannan dutse ya tsaya inda yake bai farfashe ba, to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, a yanda Ubangiji ya tajalli, tajallin da Allah kaɗai san wani irin tajalli ne. Allah ya bayyana ga dutse irin bayyana da ba wani san wace iri ce. Kuma Allah bai ce ka yi bayani ba, Allah kuma bai ce na bincika ba, kawai ka ji ka imani. Ja'alahu dakkan, saboda ƙarfin tajallin Ubangiji ga dutse ya fashe in pieces, kamar yadda ake niƙa duwatsu, a niƙa suka ga ya fita-fita kamar gari, dakkan, kamar duka aka daddake shi, aka niƙa shi. To dutsen da ya niƙe saboda tajallin Ubangiji shine Yahuda za ku je ku samu shi, ina ku same shi? Me suke nufi? Sai su samu wani abu mai albarka kenan. Na Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam, aje a samu sikirin na wani abu na rayuwa, to ba ku samu ba insha Allah. Baka Annabi Musa ba a ce mala'ikan mutuwa ya zo ya cire ransa ba a lokacin. Haka ba mutuwa ya ba kenan. Amma mutuwar da ya yi Annabi Musa ita ce mutuwar da ya yi ta a ƙarshe lokacin da ya tafi, ba a san inda kabarinsa yake ba. A sallam shi ne kaɗai kabarinsa. Lokacin Isra'i da Miraji ya ga Annabi Musa yana sallah a cikin kabarinsa. Ya ce zai tafi wajen ubangijinsa, ba wanda ya bi shi, ya bar Annabi Harun da jama'a. Tun da ta bai dawo ba. Saboda wannan shaidanin Yahudawa inda sun san inda yake sai sun haƙo shi. Wallahi sai sun haƙo kabarin. Allah ya ɓoye musu. Shi yasa yanzu ba su da wata hujja cewa ga kabarin Solomon, ga David, duk babu, duk manyan nan nasu babu. Tuntuni Allah ya tarwatsa su suka bar ƙasar Palestine din. Ba su da wani tarihin komai. Sannan Allah ya dada su yanzu. Dan Allah ya wa musulmi bulala, sun saki addinin Allah. Kuma ba su da ce ga kabarin Annabi Sulaiman, ga kabarin Annabi Dawud, babu tabbas. To Annabi Musa mutuwar da ya guda ɗaya ce. Wallazi yadullu alaihi Anna nafkhata as-sa'iq, ya ce abin da zai nuna wannan shine busa ƙaho wanda idan an busa shi mutane za su sume gabaki ɗaya. Wallahu a'lam. Mautu kulli man lam yazuq al-maut qablaha min al-khalaiq. Shi duk wanda bai ɗanɗana mutuwa ba kafin lokacin, shi ma zai mutu. Amma wanda ya mutu ya mutu. Duk wanda yake lokacin da za a busa ƙaho fasa'iq ɗin na as-sa'iq, na suman da za a yi na wannan mutuwar, to wanda ya mutu ya mutu, wanda bai mutu ba shine zai mutu a lokacin. Illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ɗauki. Kuma akwai wanda Allah ya ɗauki, kamar wasu daga cikin mala'iku, kamar wildanu mukhalladun, kamar hurul in, wanda Allah ya ga dama, illa man sha Allah. Wa amma man dhaqa al-maut, amma wanda ya ɗanɗana mutuwa, aw lam yuktab alaihi al-maut, ko wanda Allah bai rubuta masa mutuwa ba, min al-hur, kamar matekun aljanna, Allah ka ba mu su, wal wildan al-mukhalladun, da yara yan aljanna wanda mutum zai dinga entertaining da su, yana jin daɗin su. Ga beban da an haife shi a yanzu, ga ɗan kwana 2, ga ɗan kwana 3, ga ɗan sati 1, ga wata 1, wata 2, wata 3, shekara 1, shekara haka har zuwa balaga, wanda ba a haihuwa aljanna. Wanda ke so ya ga ɗa sai je ɗauki ɗa, ya gama wasa da shi, ya masa raha, ya ajiye shi ya gaba, shi ma ya hanyarsa. Shi ne zai AI ɗin nan suke nuna yaro an haife shi, sai yaro tambayi babarsa, nan a wani gari ne? Ya ce Nigeria ne. Ya tashi, kika kawo Nigeria, sai fita a guje. Wanda kuma aka haife shi ya tambayi babar, a ina aka haife shi? Ta ce a Ghana. Ya ce ya ɗauka Canada yake, ya tafi Canada. Kuma wasu bayan Allah kuma suka AI ɗin, yaron aka haife shi, ya ce baba ina ne? Ta ce Palestine. Ya ce a zan yi shahada. Ya ce masha Allah, zai shahada. Akwai marasa hankalin, akwai masu hankali. Fala tadullu al-ayatu ala annahu yamutu mautatan thaniya. Baka wannan aya ba ta nuna cewa mutum zai mutu mutuwa guda biyu, sai mutuwa guda ɗaya. Wannan shine bayani game da cewa lallai muna imani da mala'ikan mutuwa wanda Allah ya wakilta masa cire ran halitta gaba ki ɗaya. Sai qauluhu, faɗin sa, muna imani bi azabil qabr, da azabar kabari, liman kana lahu ahlan, ga wanda yake ahali ne da a masa azaba. Ba ko Allah zai azaba ba. Wanda Allah zai azaba, ahalin azaba, Allah zai masa azaba. Mu Allah kada ka sa mana azaba. Anan malam ya ce, malam Albani yake cewa ya'ani minal kuffari, daga cikin kafirai, wanda zai masa azaba daga cikin kafirai, wa fusaqul muslimin, da musulmai fasikai, wanda ba sa ganin mutuncin Ubangiji, ba sa ganin mutuncin darajar musulunci da dokokin musulunci, ba sa jin kunya Allah, suna saban Allah kiri da muzu, ba sa kafara, ba sa istighfari, ba sa neman Allah ya fi musu. To wannan sunan Allah zai musu azaba. Amma wanda zai zunubi ya tuba, yake da nafsin lawama, yake wa kansa fada, ya diki kansa, wanda ake cewa sai na Ali ya ce ya duniya ghurri ghairi, yake duniya yaudar wani ba ni ba, yaudar wani ba ni ba. Mana ce wal awwal maqtu'un bi, ya ce magana ta farko azabar kabari magana ce gidigal, ta tabbata da nasoci daga Alqur'ani. Wal akhar, abu na biyu, maganar su'alun Munkar da Nakir, shi ma mansusun alaihi fi ahadithin kathira. Na babu ayata magana akan tambayar kabari, amma hadisai tabbatattu sun yi magana akai, malam zai karanta mana. Balagat haddat tawatur, hadisan da suke magana akan za a yi tambaya a kabari Munkar da Nakir, hadisan sun kai haddat tawatur. Mai tawatur? Adadin wanda suka rawaito, sahabbai masu dimbin yawa, suka ba tabi'awa, tabi'a masu dimbin yawa, suka ba tabi'i tabi'i su masu dimbin, suka ba bayan su, abin ya tarwatsa, ya bi ƙarfin a ƙaryata. To wannan hadisai sun zo da irin wannan bayani. Kama zakara sharihu wa ghayruhu, kamar da mai sharhin nan ya faɗa da wannan sa. Malam Albani ya ce fa yajibu al-i'tiqadu bi, ya wajaba mu'mini ya i'tiqadi, yadda da wannan, ya imani da shi. Walakin la yajuzu al-khawdu fi takyifihi, sai dai bai halatta ba mutum ya tsaya yana muku bayanin yadda mala'ikan tambaya kabari zai yi, ba yanayin da shari'a ta faɗa ba. Na ga sun fara yi shi ma, sai aka nuna ga mutum ya mutu a cikin duhu mai baki-baki, sai wata sura ta zo masa, sai gashi zai tashi ya kasa tashi saboda a matse yake. Wannan bai halatta ba. Wasu ake dai a dan ba dan adam tsoro ya koma ga Allah, amma bai halatta ai wannan suran ba. Wanda ba haka hakika take ba. Ba haka wani sa'in abin da ake so a tsoratar da shi sai a rage ma tsoron. Sai ga mutum ya ce, ah, to haka ma abin yake, ai da sauƙi. Idh laysa lil aqli Wuqufun ala kayfiyati, saboda hankalin mutum ba zai iya sanin hakikanin me ya faru ba. Ba ne taɓa zuwa lahira ba mu labarin ga yadda aka masa hisabi, babu. Kuma Allah ya ɓoye ne da hikima. Saboda minti 2 na'am. Allah ya ɓoye da hikima ne dan mutum ya ji tsoron wajen. Wa shar'u la ya'ti bima tahiluhu al-uqul, ya ce shari'a ba ta zuwa da abin da zai canza hankali, walakinahu qad ya'ti bima tuharu fihi al-uqul, yana zuwa da abin da zai rikirkita tunani. Fa yajibu at-taslimu bi, to ya waje musulmi ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa tajidu ba'd al-ahadith al-musharu ilaiha fi sharh, zaka tada irin wannan hadisai da aka yi nuni zuwa gare su a cikin wannan sharhi, wa fi sunna, da kuma littafin sunna li Ibn Abi Asim, hadisi mai lamba 863 da kuma hadisi mai lamba 877, Albani bi tahqiqi wa takhriji, wanda Albani ya masa aiki. Saboda haka malaka ce wa su'al munkarin wa nakir, lalle mai imani cewa akwai tambayar da Munkar da Nakir za su yi. Mala'iku ne guda biyu masu tambayar kabari. Ni imani da wannan. Fi qabri, a cikin kabarinsa, an rabbihi, za su tambaye shi game da ubangijinsa, wa dini, da kuma addininsa, wa nabi, da manzansa, ala ma ja'at bihi al-akhbar, kamar yadda labarai suka zo an rasul sallallahu daga ma'aikin sallam, wa an sahabati, kuma bayan suka zo ga wajen sabon ma'aikin sallam radiyallahu anhum ajma'in. Yace wal qabru, ka kabari gida bi gare shi, rawdatun min riyadil janna, gadin ne na aljanna, Allah ka sa namu ne, aw hufra, ko kuma ya kasance wani katar rami ne, katon ko zazzabo, katar rami ne daga cikin hufrar niran, daga cikin katar rami na wuta. Babu in between, babu tsaka-tsaki. Ban ta mutum ce shi zai wa Allah wayo, shi na in between, ba azaba ba ni'ima, to sai mai kuma imma ni'ima imma azaba. Wani mutum ya fara shiri tun daga yanzu. Allah ka sa mu shiri, shirin da za ka karɓa. To za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗora akan wannan. Yana da kyau mutum ya san irin wannan abubuwa dan ya dinga tuna Allah, yana kuma ga Allah, yana kansa faɗa akan abubuwan da yake aikatawa. Saboda mutuwa ta zuwa ko da yaushe baghtatan muhum la yash'urun. Bagta ba kowa Allah yake nuna zai mutu ba. Akwai wanda Allah yake musu alama su gane, su gane. Ko Allah ya masa wani abu, yana rashin lafiya, yana rashin lafiya, sai ya ji lafiya ya sauƙi. A wani da sauƙi, wani ya farfaɗo, wani ya warke. Ashe ishara Allah yake nuna masa, to zaka tafi ba, bai sani ba. In ya koma harkar duniya shikenan sai Allah ya ɗauki ransa. In ko ya gane, ya ba da wasiya, ya dinga istighfari, ya dinga nadama, sai ya mutu shikenan. Haka ya samu garaɓasa. Wani muka ji na cewa ina ganin kan ba zan kwana ba, kan mutuwa zan yi. To in ka ji ka fara wannan, to ka fara aiki. Zo mihrabul liman, ka ta kiyamul laili, ka ta ibada. In kwanan ya wuce baka mutu ba, to ta ba haka ba. Amma ka ji zaka mutu sannan kuma ka ce a'a baka mutu ba, akwai haɗari. Wani kuma Allah ba zai taɓa nuna masa ba, bai taɓa gaya masa ba. To tun kan lokacin da mutum zai zo ya nadama, wasu malamai suke cewa duk mutumin da ya zo mutuwa ana ba shi rayuwarsa gaba ki ɗaya tun daga haihuwarsa har zuwa inda yake, ya ga abubuwan da yi, ya sake firgicewa. Bisa Annabi sallam ya umarce mu lallai kan mutum ya yi da sallah, ya nemi Allah ya kiyashe shi abubuwa daga cikin wannan fitna, fitnatul hayati wal mamat, fitnar rayuwa da mutuwa. Fitnar mutuwa ita ce kafin a mutu akwai fitina, da kuma azabil qabr, da azabar kabari. Dan adam bai taba samun kansa ba a cikin yanayi na firgici da rudewa kamar lokacin mutuwa. Nan shedan zai zo ya baza kwamarsa, sai ya dalmar da shi, sai ya batar da shi, ya mutu akan kafirci. Dan ƙaramin misali zan baka shine mutum ya tafiya mai wahala ta kafa, ya zo a gajiye, ana masa wane wane, bacci ya ɗauke shi bai sani ba, ya jefar da babbar rigar hula a can kafa, ya buɗe kafa kai ta shiga bacci. Lokacin da wannan lokacin kan ya kwanta din, za ga hankalinsa baya nan. Wane wane na ta tafi. To wallahi mutuwa ta fi wannan, ta fi wannan. Sai mutum ya farfado ya tashi da safe, sannan ya ga yadda ya jefa kayansa, ya wane na zo da dare ina maka magana ba ka ji ba, bai ji ba. Yasa mutum ya hankali zo zai bacci ya ƙin addu'a, bacci ya danne shi, wallahi sai mutuwa ta zo ta danne mutum ya kasa faɗin la ilaha illallah. Far mutum bai saba ba. Dan ƙaramin misali, mutum ya saba in ya zo bacci, lallai in zaka bacci Haɗe hannunka ka gani suratul ikhlas ka tofa, suratul falaq ka tofa, suratul nas ka tofa, ka shafe jikinka. Duk rintsi har sau uku, ka kanta ayatul kursi, duk gyangyaɗi sai ka yi. Minimum kenan, mafi karanci, banda ɗaya addu'ar da za ka yi. To wallahi mutum ya saba da ya dage saba da alheri, sai ga Allah taimake shi lokacin mutuwa faɗa kalmar shahada. Idan mutum bai saba ba, sai ga Allah ya bashi ɗin nan baka saba ba, nan ma baka saba. La raita wala talat. Allah ka mana afuwa. Za mu tsaya ne insha Allah, inda akwai tambaya yau ko biyu sai.